رسول الله. السلام عليك رسول الله. السلام عليك رسول الله. السلام عليك رسول الله. السلام عليك رسول الله. السلام
عليك رسول الله.
السلام عليك رسول الله. السلام عليك رسول الله. السلام عليك رسول الله. السلام عليك رسول الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني, وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم, وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanmu da shigowa wannan wata mai tarin albarka. Yau 2 ga wata na Ramadana, shekara 1446, wanda ya yi daidai da 2 ga watan uku a miladiya 2025. A ci gaba da tafsirin Alkur'ani a wannan zawiya mai albarka, zawiyan Maulana a Sheikh Abagoni, wacce take a Hausari, Maiduguri, jihar Borno, a ƙarƙashin jagorancin khalifansa Sayyid Sheikh Ibrahim Abagoni, muke gudanar da wannan tafsiri a cikin wannan littafi mai albarka na Maulana Sheikh Ibrahim Inyass, watan fi Riyadit Tafsir. A wannan wata, alhamdulillah, Allah ya kawo mu a cikinsa, kuma in Allah ya yarda za mu ci gaba da watan tafsiri kamar yadda aka saba. Muna fata Allah ya datar da mu gaba ɗayanmu, Allah ya sa mu yi shi lafiya, mu gama shi lafiya. Waɗanda suka gabace mu a shekaran da suka halarci wannan karatu, muna fata Allah ya gafarta musu. Wanda kuma muke tare da su ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya. Mu kuma da muke da ƙoshin lafiya, Allah ya ƙara mana lafiya gaba ɗayanmu. Allah ya ja kwanan shehinanmu da malamanmu da khalifofinmu da magabatanmu gaba ɗaya. To ‘yan uwa, wannan wata fa wata ne wanda manzo Allah sallallahu, kafin mu shiga karatu za mu ɗan yi shimfiɗa kaɗan saboda mu zaburar da junanmu, wanda magabata haka suka saba sukan yi idan wannan watan ya zo. Duk da wannan zawiya mai albarka, a tun ƙarshe-ƙarshen Sha'aban malamai gawurtattu, jajirtattu sun yi ta yin bayani akan falalan wannan watan, tun ma daga Rajab suka yi akan Sha'aban, kuma Ramadan da ya zo dukkan malaman da suke gabatar da karatu suka tsayar da karatunsu, suka yi ta bayani akan falalan wannan watan da azumi Da yin ibada a cikinsa. Amma duk da haka ba za mu gushe ba, za mu ɗan yi tsokaci kaɗan a kai saboda mu ƙarawa shi wa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'mini. Watan duk lokacin da muke watan faɗan wani abu akan wannan, mu kanmu muke yi, muna watan tunatar da kanmu ne. Wannan wata mai albarka, Manzala sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana siffanta shi da cewa watan farkonsa maghfira ne, awwaluhu maghfira wa awsatuhu rahma wa akhiru kuma itqun minan nirani. Watan farkonsa Allah yana yi wa bayinsa gafara, yana sake gafaransa ya ta gafarta wa bayi. Tsakiyansa kuma watan yana Allah subhanahu wa ta'ala yana saukar da rahamansa a bisa bayi. A ƙarshensa kuma yana ‘yanta wuyaye, watan wanda su cancanta ma su shiga wuta, sai Allah watan ya canza su su koma ‘yan aljanna. Saboda haka wannan wata wata ne wanda ya kamata a tashi a yi aiki a ciki, da manzala yake cewa idan wannan watan ya zo, Allah subhanahu wa ta'ala yakan rufe dukkan ƙofofi na wuta, kuma dukkan ƙofofi na aljanna za a buɗe su. Shaiɗanun da suke watan ga ɓatar da mutane, suke yaudarar su su yi wa'yansu ayyuka, dukkansu za a ɗaure su, ba za su samu damar jan hankalin bayi ba zuwa ga yin aikin watan asha ba. Saboda haka azumin a yi shi kyakkyawa, kamar yadda mun san dai azumi ya kasu kashi uku ne: akwai na amawa, sannan akwai na khasawa, sannan kuma akwai na khasul khawas ko kuma khawasul khawas. Watan yadda yake zamantowa na amawa shine kawai shi ya ci da sha ɗin nan ya bari, amma abin da yake yi a cikin sauran watannin na surutai da baccinsa da wasanni bai daina ba, yana yin su. Amma na khasawa su kuma za su ƙara, za su riƙe bakinsu, to za su daga ci da sha da kuma watan yin jima'i, za su kuma ƙara su ringa yin wa'yansu ibadodi, kuma sukan barin wa'yansu abubuwa da Allah ya haramta shi su nisance shi. Amma idan na khasul khawas ne, su kuma wa'yannan gaba ɗaya da idansu da hannunsu da bakinsu da komensu zai yi azumi, za su bar dukkan abin da aka yi, sannan kuma su shagaltar da dukkan lokacinsu ga ibada. Ba su da komai sai ibada, sai zikiri, sai salatin annabi, sai tasbihi, daransu su jashi, rana su cika da karatun Alkur'ani da kyauta, kamar yadda manzon Allah ya yi miƙawa, a yi ta bayarwa, a yi ta ciyarwa. Watan gaba ɗaya sai su koma wani ruhaniyar su ɗin nan, ransu ta koma gaba ɗaya irin kamar yadda mala'iku suke kawai, watan an hau wata daraja. To saboda haka mu yi ƙoƙari, idan ma ba mu kamo irin waɗannan ba, mu bi maganan da mai hikima ya ce: fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha birrijali falahu. Mu yi ƙoƙari mu yi koyi da waɗannan saboda mu samu albarkan irin waɗannan. Kar ayyukan alheri su bar mu, daga yin azumi ɗin, daga yin sallan tarawihi da ƙiyamun laili da sadaka, ko da kaɗan ne. Kar a ce sai an bayar wai da yawa, ko da abin da ka kurɓa ne na ruwa, duba wani a gefenka ka bashi. Balle wannan lokacin da muke ciki, mabukata sun yi yawa, akwai wanda baya samun ma wata yin buɗe baki. To a yi ƙoƙari dai a yi alheri da yawa. Allah ya ba mu iko gaba ɗayanmu, kuma Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu zamanto muna cikin wanda za a ‘yanta su. Kuma kar mu manta da yawan addu'a, saboda malamai suke cewa Allah ya kawo ayayin addu'a: wa idza salaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Allah ya kawo ta bayan watan ayan azumi ne don ya nuna mana cewa lalle yana karɓan ibada. Kuma manzo Allah ma ya tabbatar da haka, yana cewa shi azumi, mai azumi ba a mayar da watan roƙonsa, Allah yana karɓa. To a yawaita addu'a, musamman abubuwan da suka shafi lahira. Yanzu duniyar mu Da ɗan ma sauƙi, amma a nemi lahira. Idan ka nemi lahira, to Allah sai ya haɗa maka duniya da lahira. Amma an ka nemi lahira kaɗai, to Allah sai ya ga dama zai baka. In kuma ka ji daɗin duniyan nan, daɗin duniyan nan kaɗan ce, amma sai a baka duniya da lahiran idan ka nemi lahira. Allah shi abin da yake so kenan. Allah ya sa mu dace. Akramakallahu, bismillah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى، تلك أمانيهم، قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. بل من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء، وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب. كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم، والله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها، أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين. لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa ƙalu, su Yahudawa kenan, wa ƙalu ai al-Yahudu, Yahudawa suna cewa lan yadkhula aljannata illa man kana hudan aw nasara, ai lan yadkhula aljannata, har abada ba wanda zai shiga aljanna. Lan litta'abidi ko masu nahawu suka ce ba wanda zai shiga aljanna illa man kana hudan, sai wanda ya kasance wasan a bisa addinin Yahudawa yake, ai jam'u ha'id min man kana yahudiyan faqat, wanda ya zama watan yana addinin Yahudanci shine kawai zai shiga aljanna. Haka su Yahudawa suke cewa, ai huwa alladhi yadkhulul jannata, hadha qalahu al-yahud, wannan shine Yahudawa suka ce. Au nasara, ko kuma nasarawa, watan suma na kristoci suka ce, wa qala nasara Najran, nasara Najran su ma suka ce innal jannata lan yadkhulaha illa man kana nasraniyan, ba wanda zai shiga wannan aljannan ta Allah sai dai wanda ya kasance watan shi ma ba nasare ne, watan kirista. Haza kalamuhum lamma tanazaru baina yaday nabi rasul sallallahu alaihi wasallam. Wannan sun faɗe shi ne lokacin da suna yin munazara, watan a gaban annabi suna yin jajayya. Aqsamal yahudu, Yahudawa sun rantse lan yadkhulaha, ba wanda zai shige ta illa yahud, sai Yahudawa. Wa aksaran nasara, su ma nasara sun rantse ai lan yadkhulaha illa nasara, sai dai kawai nasara ne su za su shiga. Qala ta'ala tilka ay alqaula, wannan abin da suke faɗa ɗin nan amaniyuhum, Buruce-burucensu ne, burinsu ne kawai. Shahawatihimul batila, watan sha'awarsu ce ta banza wacce ba ta da amfani. Sai ya ce qul hatu burhanakum, to ku zo da dalilanku akan haka, ai hatu hujjatakum, ku kawo hujjojinku ala zalika, a bisa wannan, in kuntum sadiqin, in kun kasance kuna masu gaskiya. Bala, ai haka ne, yadkhulul jannata ghairukum, ai wa'anda ba ku ba ma za su shiga aljanna. Man aslama wajhahu lillahi, duk wanda ya miƙa wuyansa ya musulunta ya zama musulmi, ai shi ma zai shiga aljanna, ba sai ku ba Yahudawa da Nasara. Ai in qada, watan ya jawu, li amrihi, ga watan umarnin Allah. Khassal wujha, a nan Allah ya keɓance fiska kawai, li'annahu ashraful a'dha'i fa ghayruhu aula, saboda mafi cewa fiska ita ce tafi komai. Yanzu ko da idan kaga wani kana ƙaunansa ko wata za mu ce ko kana ƙaunanta, idan kaga fiskan sai kaga gaba ɗaya ta yi ma, sauran ba sai an bi shi ba. Watan fiska shine ashraf da watan a jikin mutum. Shi yasa yanzu da za a ɗauke ka a wani gefen ka, ba za ka ji daɗi ba, amma ba damuwa, kamar a gefen hannunka ko a nan ko a kafanka. Amma idan aka mare ka, me kake gani? An ci mutuncinka gaba ɗaya. Saboda me? Saboda fuska watan tana da watan daraja. To saboda haka sai Allah ɗin ya ce wanda ya miƙa fiskarsa a nan, watan amma yana nufin da zuciyansa da tunaninsa da hankalinsa da jikinsa, ayyukansa gaba ɗaya ya miƙa su ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa muhsinun, shi kuma yana mai kyautatawa, watan muwahhidun, yana mai kaɗaitawa ga Allah subhanahu wa ta'ala, falahu ajruhu inda rabbih. To wannan watan ladansa yana gurin ubangijinsa subhanahu wa ta'ala, ai thawabu amalihi, watan ladan aikinsa shine aljanna. Wala khawfun alaihim, babu kuma tsoro a gare su, wala hum yahzanun, kuma su ba sa jin tsoron watan wani abu ranar tashin alkiyama. Wannan shine siffan auliya Allah ko ala inna auliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Idan dai mutum ya imani ya miƙa wa kansa Allah kuma yana tsoronsa yana aiki, to wannan in an je ranar tashin alkiyama mutane suna ta jin tsoro, suna cikin damuwa, to kai baka da wannan damuwan. Wal islamu wal iman wal islamu huwa dinul Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Da musulunci shine mataki na farko, wal iman shine mataki na biyu, watan ka bayar da kanka gaba ɗaya, wal ihsan da kyautatawa, baka ji baka gani sai Allah, ka kai kurewa kenan. To wannan shine watan addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan kana matakin musulunci da saura, in ka je imani ma da saura, idan ka je ihsani shine ka kure, shine tasawuf ɗin da muke ta magana a kai. Watan baka gani wani zai maka, baka gani wani zai hana maka, baka ganin wa kake bautawa in ba Allah ba. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. In ka kai wannan makamin da mushahada da muraqaba kenan. To wannan shine addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jaa rajulun ila majlisin Nabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, laisa alaihi atharu safar, shadidu bayadi siyab, ba shi da wani alama na tafiya, ga kuma tufansa fari sol, yayi fari sol. Fajalasa baina yadayhi sallallahu alaihi wasallam, sai zauna a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hatta massad rukubatahu rukubatai annabi sallallahu alaihi wasallam, har guyoyinsu suka taba gwiwoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala akhbirni anil islam, sai ce to ba ni ya manzo Allah, ba ni labarin musulunci bai, menene ne musulunci? Qala rasul sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi amsa ya ce shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah, aw shahadatu Allah ilaha Illallah wa anni rasulullah, ka shaida babu wani sarki abun bautawa da gaskiya sai Allah, ni kuma manzan Allah ne. Wa iqamus sala, kuma ka tsaida sallah, wa ita'uz zaka, kuma ka ba da zakka, wa sawmu Ramadan, kuma ka yi azumin watan Ramadan, wa hajju albaiti man istata ilaihi, sannan kuma ka yi azumi, watan ka yi hajji idan ka samu daman tafarkin zuwa, watan ka mallaki guzuri. To wannan shine musulunci. Qala sadaqta, sai wannan mutumin sai ya ce ka yi gaskiya a magananka ya manzan Allah. Fa akhbirni anil iman, to ba ni labarin menene shi kuma imani, kamun ta'arifin sa dan na san shi. Qala an tu'mina billah, ya ce shi ne kai imani da Allah, watan ka sakankance, ka yarda, ka gaskata da Allah, wa mala'ikatihi, kuma kai imani ka yarda da mala'ikunsa, wa kutubihi, da dukkan littattafan da ya saukar da shi tun kafin Alƙur'ani da abin da ya gabata, dukkan imani da shi, wa rusulihi, da manzannansa tun daga farko har zuwa Annabi Muhammad, dukkan imani da su, ka yarda da su, ka gaskata su. Wa tu'mina bil qadari, sannan kuma ka imani da ƙaddara, khairihi wa sharrihi, watan mai daɗinsa da mara daɗinsa. Idan an baka alheri da lafiya da imani da ƙarfin jiki, ka yarda daga gurin Allah ne, wannan Allah ne ya kaddara. In an baka akasinsa ma mara daɗi, ba ci ba sha ba lafiya, to shi ma dai dukka mayar da shi zuwa ga Allah. Wannan shine imani. Qala sadaqta, sai ce lalle kai gaskiya. Qala fa ajibna, sai mai ruwaya ya ce fa ajibna minhu, sai muka yi watan mamaki daga wannan mai tambaya, yas'aluhu wa yusaddiquhu, yana watan tambayansa kuma yana gaskata shi, kaman ya sani kenan fa. Idan an faɗa, kaman irin malami ne ya koyar kenan, bayan ya yi koyar, kaga in ya ba da an ba su amsa, sai ce eh, gaskiya ne, wannan amsan ta yi daidai. Haka yake yi wa manzan Allah. To kaga sai su dan haka sai suka yi mamaki. Da a ce bai sani ba gaba ɗaya ana gaya mishi, to sai ce ya karɓa abin, ya ce na'am, ko kamar yadda muke cewa. To amma shi sai ya gaskata shi. Qala fa akhbirni anil ihsan, sai ya sake cewa kuma ba mu labarin watan kyautaye, al ihsan, menene shi kuma ihsan? Qala, sai ya ce an ta'budallaha ka annaka tarahu, shine ka ringa bautawa Allah subhanahu wa ta'ala kaman kana ganin sa, yana gaba da kai kana ganin sa. Fa in lam takun tarahu, amma idan baka kasance kana jin sa ba, kana ganin sa ba, kuma ka sa shi, fa innahu yaraka, sai kaga kaman shi yana ganin ka. Watan matsayi guda biyu ne a nan aka haɗe. Ka sa kaman gashi ga ka, ka gani, to ai za ka yi aiki mai kyau. A in kuma wannan ba za ka iya ba, ko kuma matsayinka ya kai, to ka yi shi yana ganin ka, kai ba ka ganin sa. Fa innahu, shi yana ganin ka ko kai ba ka ganin sa. Qala sadaqta. Wa qala mata taqumu sa'a, sai kuma ya ce yaushe watan. To kaga wayannan su ne mahallin shahid namu, al-islam wal iman wal ihsan. Cikon hadisin sai yake cewa mata taqumu sa'a, yaushe ne kuma kiyama za ta tashi? Qala mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il, ai wanda watan ake tambaya bai fi ma mai tambayar sani ba. Kai da kake tambaya na, ni din ai ban fi ka sani ba. Qala akhbirni an ashratiha, to ba ni labarin watan alamunta, ai alamatiha, ka bani labarin watan alamomin wannan tashin alƙiyama. Qala idza waladatil amatu rabbataha, idan watan kuyanga ta haifi watan shugabanta. Idza kasura sarari hatta anna al ummata talidu sayyidataha, watan idan watan abin da ake shigarwa, bayi da ake shiga da su, watan ake kwantawa da su, idan suka yi yawa, to wata ramfa za ta zo ta haifi ma watan uwar gijinta, sai ta zamanto ta haifi wanda za ta zama a kanta. To shine wannan yana daga alaman tashin alkiyama na farko. Al'amatu, baiwa dai, idza waladat, ta haifi man min sayyidiha yakunu waladaha, idan ta haifa min sayyidiha, daga shugabanta wanda take karkashinsa, To ai za ta haifi ɗanta ne, ko yakunu waladaha hakaza sayyiduha, watan yakunu waladuha sayyidaha, wato ɗanta sai ya zamanto shugabanta, wa mu'tiquha, kuma mai yanta ta. Wa an tara al-hufata, na daga alama kuma an tara al-hufata al-urata, zaka ga al-hufata al-urata, watan wa'anda ba sa yawo da takalmi, mutanen ƙauye, al'urata wanda da a tsirara suke suna yawo ba riga, ri'a'an sha'i, wa'anda suke yin kiwon dabbobi, sai su shigo birni, sai su zama watan su ne ya tatawaluna fil bunyan, sai suna ta gasayya a wajen gina gida. To irin wannan kaga aidi ya zo yanzu. Idan ka duba shugabanninmu, yawanci mutanen ƙauye ne. In ka lura duk za ka ga 'yan local government ne, ba 'yan cikin gari ba ne, ko ba haka ba ne? Yawanci haka ne. In ka shiga kasuwa za ka gani masu kuɗin, za ka ga wanda in kana ji inkiyansu za ka ji na ƙauyukan ne. Ba ma so dai mu faɗa kar a taɓa wani, ko ba haka ba? Za ka ji idan an ce Alhaji wane wane, sai ka ji local government ɗinsa, ba cikin watan birni ba ne. Ko a Kano ɗin ma za ka gani duk 'yan ƙauyuka ne suka fito suka zo suke wayannan dogayen gidajen. Fansarafa, saboda haka shi wannan mai tambayan sai ya juya ya tafi. Faƙalan nabi sallallahu alaihi wasallama, sai manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce, adrikuhu, ku riski wannan fa, fatlubuhu, ku nemo shi kenan. Falam yajidu lahu athara, amma kuma da suka zo suna nema ba su ga alaman tafiya kafansa ba, ga inda ya bi ba. Suka yi ta dubawa ba su same shi ba. Qala lahum sallallahu alaihi wasallama, sai manzala sallallahu ya ce musu, ta'lamuna man sa'il, shin kun san wannan mai tambayan kuwa? Qalu la, sai suka ce a'a, ba mu sani ba. Qala dalika Jibrilu atakum yuallimukum dinakum, wannan ai Jibrilu ne ya zo a siffan mutum yana koya muku addininku. Saboda haka wannan hadisi gugu ne daga cikin wakan gugu na musulunci. A cikinsa akwai darussa da yawa, dan dai lokacin ba na hadisi ba ne, balle mu faɗi wa'yansu fawaid da mustafadat na wannan hadisin ba, abin da yake koya mana na ladabi a gaban malami da sauransu dai. Man dakhala al-islama, wanda ya shiga musulunci, man dakhala fil islam, wanda ya shiga musulunci, bi an qala la ilaha illallah, cewa ya ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah, ajruhu inda rabbih, to wannan ladansa yana gurin Ubangiji, ba wanda zai saka mishi sai Ubangiji subhanahu wata'ala, shi zai saka mishi. Saboda haka idan mutum ya musulunta, duk aikin da zai yi, yayi ƙoƙari ya ga yana yin shi dan Allah. Ɗan adam ba za su iya biya maka komai ba, ko ka kyautata ko baka kyautata ba, ɗan adam ba zai baka ladan komai ba. Saboda haka Allah shine mai bayarwa da lada. Wala khawfun alaihim, kuma babu tsoro a gare su, wala hum yahzanun, kuma babu suna yin bakin ciki, babu bakin ciki tare da su. Auha Allahu, Allah yayi wahayi ila nabi sallallahu alaihi wasallam, zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, anna fi hadha al-yawm, cewa na'am, ko ina jin mun tsallake wannan aiko, mun tsallake wancan a wancan karatun ma, bari mu je. Wa qalatil yahudu, mu bar wannan din, yana da dogon tafiya, saboda haka bari mu je ayar gaba. Wa qalatil yahudu, tunda mun samu abin da muke nema, watan akan maganar imani da ihsani da sauransu. Wa qalatil yahudu, Yahudawa suka ce, laysatil yahudu, sun da laysatil nasara ala shay'in, sun dawo kuma tsakaninsu. Sai Yahudawa suka ce ai su nasarawan ma ba sa kan komai, ko mu'tadin bihim wa kafarat bi Isa, su masu yin waye masu ta'addanci ne da shi, wa kafarat, kuma sun yi kafirce wa Isa. Wa qalatin nasara, nasara su ma suka yi wato suka ce wa nasarawa laysatul yahudu ala shay'in, su ma ba su da komai, mu'tadin bihi, suna masu ta'addanci da shi wannan, wa kafarat bi Musa, sun yi watan kafirci ga Musa. Wa hum ay fariqani, watan da Yahudawan da Nasarawan, yatluna alkitaba, suna watan karanta Watan littafin da aka sauko mishi, aka saukar musu, alkutubul munazzala, watan littattafan da aka saukar musu, suna karantawa fa suna ganin gaskiya a ciki. Al-yahudu imtana'u min at-tasdiq bi Isa, su Yahudawa sun ƙi yin imani da Annabi Isa, wa hum qara'u Taurata, su sun karanta a cikin Taura da aka saukar musu, wa fiha tasdiqu bi Isa, a cikinta akwai gaskatawa ga Annabi Isa alaihi salatu alaihi salam. Wan nasara kadhalika, haka su ma nasarawa sun ki watan imani da Annabi Musa, ta yi da kuma a cikin littafinsu akwai bayanin Annabi Musa. Kadhalika, haka nan ne, kama qala haula, kaman yanda wayannan suka faɗa, qala alladhina la ya'lamuna, wayanda ba su yi imani ba su ma suke faɗa ko almushrikuna min al-arabi wa ghairihim, watan mushrikai na Larabawa da wanda ba Larabawa ba, su ma suna ta faɗan wannan, mithla qaulihim, kaman faɗin wayancan da suka gabata, qalu li kulli dhi dinin laysu ala shay'in, sai suke cewa dukkan wanda yake kan wani addini in dai ba nasu ba to baya addini. Wallahu yahkumu bainahum yawmal qiyamati, Allah zai yi hukunci watan a tsakaninsu yawmal yakhtalifun, cikin abin da suka kasance suna yin saɓani, min amri dini, na daga lamarin addini. Na'am.
ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين. لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa man azlamu mimman mana'a masajid Allah an yuzkara fi hasmuhu. A wannan ayan nazalat, shi ya ce nazalat lamma saddu annabiyya sallallahu alaihi wasallam amal Hudaybiyya, lokacin da watan suka hana shi shiga a amul Hudaybiyya ɗin nan, ya shiga anil baiti, gabarin watan Baitul Haram ya shiga, suka hana shi, watan mushrikai suka hana shi suka shiga. Akan wannan ne wannan ayat ta sauka. Aw nazalat fi Rum alladhina kharabu Baitul Maqdis, ko kuma a'a, wani ruwaya ta sauka ne akan ya Ruma wanda suka watan rusa Baitul Maqdis, aw fil mushrikina aw fihim jami'an, ko kuma a'a, ta sauka dai kawai akan mushrikai ne da suka yi shirka a zamanin manzo Allah, ko kuma ta sauka akan dukkan wayannan ne gaba ɗaya. Wa man azlamu, ma'anan wannan la ahada azlam, ai babu wanda yake, watan istifham ne wannan, watan istifham ne, tambaya ne, amma ya fita daga ma'anansa na asali, saboda wani lokaci watan wannan shine daga nukat na albalaga, shi sa ake so a ringa karanta balaga time to time, ko watan zaka san menene watan tambaya ne, amma ba yana ba da wannan nafi yake bayarwa. La ahada azlamu, babu wani ɗaya wanda yake fin zalimtan kansa, a sigatul tafdil ko azlam, mafi watan zalunci, mimman mana'a masajid Allah, daga wanda suka hana watan ɗakin Allah ko masallatayya na Ubangiji subhanahu wa ta'ala, an yuzkara fi hasmuhu, a ringa ambatan Allah a cikinsa. Duk wanda ya zo ya hana wani ya ambaci Allah a cikin ɗakin Allah, to ba wanda ya kai shi zaluntan kansa, ya zalunci kansa nan duniya da kuma lahira. Ai watan ya hana ambaci Allah bis salati, da yin sallah, wa tasbihi, da kuma yin tasbihi, wa sa'a, sannan yayi aiki fi kharabiha, wajen watan rusa wa'annan masallatan, ai bil hadami, da rusawa, aw ta'tili, ko da wofintar da su, ya hana ga masallacin yana nan bai rusa ba, amma ya kulle ya hana mutane Watan a shiga a yi ibada. Wa yadkhulu fi hadha kullu man mana'a masjidan, wannan yana shiga duk wanda ya hana wani masallaci min almasajidi daga yin sallah, ayya muta'abbidin, ya hana wani kowane mai yin ibada, au zakirin lillahi, ko mai ambatan Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala, ko wanda yake ambatan Allah, sun taru suna kina la ilaha illallah, la ilaha, ko suna salatin su, ko suna tasbihin su, a zo a hana. To duk wanda yayi wannan ya shiga. Saboda haka watan wannan gargaɗi ne ga kanmu a wannan irin zamani da ake hana, watan musamman a cikin jami'o'i da irin makarantu na kwaleji kwaleji, ana hana masu yin zikiri su yi zikiri, ana hana masu wazifa su yi wazifa. To ga aya nan mai narko akan duk wanda yake hanawa. Kar a hana bayin Allah yin ambaton Allah subhanahu a wani masallaci, a bar su su yi, a bar su. In ba ka yarda ba, kai ka zauna ba ka yarda ba. Amma ba inda za a ce la ilaha illallah, la ilaha illallah, ka ce ba Allah ake ambato ba. To wannan ya kamata jama'a su mai da hankali, su koma taitayinsu. Ga narko dai zuwa ƙarshen ayan zaka ji yadda Allah yake yi wa watan waɗanda suke yin wannan. Saboda haka a bar bayan Allah su ambaci ubangijinsu, shine daɗinsu, shine qutu ruhihim, shine abin da suke jin daɗi. Ula'ika, irin waɗannan mutane da suke hana mutane su yi zikiri, musamman a irin wannan zamanin a masallatayya, ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin, bai kamata ma su shiga waɗannan masallacin ba illa khaifin, sai suna masu tsoron Allah. Wannan khaifina ya zo a siga ta ismul fa'il, amma yana ba da ma'anan watan umarni ne. Ai akhifuhum, ku tsoratar da su bil jihadi, ku tsoratar da su da yin jihadi. Duk wanda zai hana ku, to kuma ku tashi ku tsaya, kar ku yarda a barku, kamar yadda yanzu yake faruwa. Kar mu yarda wani ya bar mu. A wayansu jami'o'in an ce mutane sun je suna yin zikiri har aka ringa ciran su ana. To daga yanzu kar mu yarda, kar a tsaya a bar su, a yi haƙuri, a tashi. Gashi Allah ne da ya ce a tashi a yi jihadi. Idan za a hana mu yin zikiri, mu yi jihadi, kar mu bar su, dan ba na alsu annal masajida lillah, masallaci na Allah ne, ba na kowa ba ne. Kuma jami'a da ta gina ba ta gina wasu ɗa'ifa ba ne, ba wasu mutane ne ta ce a kaza ba, a'a, masallaci an yi shi ne don ambatan Allah da karantarwa da ilmantarwa. Saboda haka dole ne a bar kowa da ‘yancinsa da ya yi aikinsa a cikin masallaci. Saboda haka idan an ce za a cire su, to ya kai ma har jihadi. Lahum fi duniya khizi, irin waɗannan mutanen da suke hana mutane yin zikiri a cikin masallaci, to watan khizyu, taɓewa ya tabbata a gare su. Lalle za su taɓe, su jira su gani. Akwai taɓewa, in baka gani yanzu ba, to za ka gani nan gaba. Daman daga al'adan Ubangiji, inna Allaha yumhilu wala yuhmil. Allah yana jinkirtawa, yana jinkirta amma la yuhmil, baya bari. Duk wanda ya hana a ambaci Allah a cikin masallaci, to ya jira, ƙarshensa ba zai mutu da imani ba, kuma zurriyarsa sai ta ɓaci. Abin da yake ci yake gani yana da shi ya mallaka, to wallahi sai ya ƙare, ya mutu matsiyaci. Saboda haka wannan narko ne ga masu wai. Kaga ya ce hawanu, ai wulaƙanci ya tabbata a gare su, bil qatli, da kashewa. Za a zo a kashe ka in dai kana hana mutane, ko ba su masu zikirin ba, za a turo wa'yansu su kashe ka. Allah ne kuma zai turo shi. Lillahi junudun, Allah yana da wa'yansu bayinsa wanda ba a ganin su, yana da su. Wasabi, ko kuma a ribance ka, a ribance mutum, wal jizya, ko kuma a buga musu jizya, sai a ɗora ma wata rashin lafiya kai ta sha, kai baka mutu ba, kuma masu zikirin suna yi, kuma kana gani, ka gani. Kuma idan za a baka, kana so ka siya a nan, wanda wannan cutar idan a nan Najeriya za ka yi ta, sai ka sha paracetamol, talaka ya sha paracetamol ya koshi, ya samu lafiya. Amma kuma kai sai an kai ka India, sai an kai ka ina ne, miliyoyi za ka je har kuɗin ya ƙare. Allah yana da hanyoyi wanda zai sa sai ka zo ka tsiyace, kuma kana ji ana yin zikirin kuma ba za a daina ba. Saboda haka Allah ya taimaki masu yin zikiri, masu kuma hana su Allah ya shirye su. Na'am, walahum fil akhirati azabun azim, Sannan kuma akwai azaba mai raɗaɗi mai girma. Azim fa Allah ya ce akwai azaba mai girma, huwan nar, shine wuta. Wuta mutum duk mai hana mutane yin zikiri, to wannan ayan ta tabbatar da cewa makomansa wuta ne. Na'am.
ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم.
Na'am, walillahi al-mashriq wal maghrib. Lalle gabas da yamma na Allah ne. Sababu nuzulu hazihi al-aya, sababin saukan wannan aya, da'anul yahudu fi naskhi al-qibla, watan suka da Yahudawa suka yi watan wajen watan shafewan alƙibla da aka yi wa manzan Allah, aka canza mishi watan fuska a watan alƙibla. Kanan rasul sallallahu alaihi wa sallama, manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance lahu qibla, yana da watan alƙiblarsa da yake fuskanta wajen yin ibada, wa hiya alqibla alhaqiqiyya, ita ce watan alƙibla ta gaskiya, watan fuskantan Allah subhanahu wa ta'ala ila kulli jiha, zuwa kowace jiha. Duk jiha ta Allah ce, yusalli ila kulli jiha. Manzo Allah idan ya tashi yin ibadarsa, yana yin sallah, watan yana fuskankan ko ina ne. Fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah, watan duk inda ka fuskanta, watan nan alƙibla ce ta Ubangiji. To ita ce manzo Allah da farko yake yi. Wa ba'da dalika umira bis salati ila baitil maqdis. Bayan haka sai kuma Allah ya umarce shi ya fuskanci Baitul Maqdis, watan ya fuskanci Baitul Maqdis ya yi sallah. Wa nusikhat, saga baya kuma sai aka shafe wannan, wa umira bis salati ila al-Ka'aba, sai aka umarce shi ya fuskanci watan Ka'aba. Fa ta'ana al-yahudu, sai Yahudawa suke yin watan suka fi tahwil al-qibla, sai a kan saukan, a kan juyawa da aka yi zuwa al-qibla Ka'aba kenan. Fa nazalat hazihi al-aya, sai wannan ayan ta sauka, walillahi al-mashriq wal maghrib, lalle gabas da yamma dukkan na Allah ne. Ya'ani al-jihad kullan lillahi tabaraka wa ta'ala, ai dukkan jihohi ma dukkan su na Allah ne, gabas da yamma da kudu da arewa da sama da ƙasa duk na Allah ne gaba ɗaya. Wannan jihatu sitta ɗin duk gaba ɗayansu na Allah ne. Fa aina ma tuwallu, duk inda kuka fuskanta, ai tuwallu wujuhakum, kuka fuskantar da fuskan ku, fi salati, cikin sallah, bi amrihi, amma da umarnin Allah, Allah ne ya ce ku fuskancin nan. Fa thamma, ai hunaka, cananka, wajhullah, ai qiblatuhu, wannan qiblan Allah ne, allati radiyaha, wanda Allah ya yarda da ita. Da inda Allah, manzo Allah yake kallo ko ina, ko ina ya ga dama yayi, Allah ne ya umarce shi, ta Allah ne. Da ya mayar da shi Baitul Maqdis ma Allah ne ya umarce shi, na Allah ne. Da mayar da shi Ka'aba ma na Allah ne, Allah ne wannan ma din na Allah ne. Ita ce Allah ya yarda. Inna Allah, lalle Allah, wasi'un, ai shi mayalwaci ne, ya sau fadluhu kulla shay'in, lalle falalan Allah yana yalwatan komai, falalan Allah ta yalwaci komai. Alimun, watan Allah masali ne, haisu ta cewan annal qiblatan nasara, cewa qiblan nasara al-mashriq shine watan kawai sai ya sa musu gabas, watan shine kawai suke kallo, shine watan alƙiblarsu. Wa inda Allah yake cewa wadhkur fil kitabi Maryam idin tabadat min ahliha makanan sharqiyya. Ka tuna ya manzo Allah, a wannan Qur'ani mun baka kissan Maryam lokacin da ta bar watan al'ummanta madanginta, take fiskanta, ta tafi zuwa Baitul Maqdis, ta je ta sauka a wajen. Ai lamma kana maulidu Isa, lokacin da haihuwan Isa ya zo mata, sai ta je makanan sharqiyya, faqaddasu ash-sharq. Saboda haka su nasarawa sai suka, nasara sai suka watan girmama sharq, watan gabas, shine sai suka ɗauke shi akan shine watan ƙiblarsu. Wa qalu la tasihu salat illa ila sharq, watan ba sallah ba za ta inganta ba sai dai zuwa gabas.
Wal yahud, su kuma Yahudawa, su kuma qiblatuhum al-maghrib, wata alqiblan su shine yamma. Wa ma kunta bi janibil gharbi, ko watan baka kasance kana sani ba bi janibil gharbi, watan wannan janibi na gharbi shine al-buqatul mubaraka min ash-shajara ɗin nan ko, inda watan Annabi Musa yayi munajati, lianna munajati Musa waqa'at fi jihati al-maghrib, saboda yayi munajati a wannan wajen ne, to su ma fakhtarul maghrib, sai suka zabi watan yamma qiblatan, watan ta zama alqiblan su. Wal muslimuna, musulmai kuma qabilu amrallah, sai suka yarda suka karɓi umarnin Ubangiji subhanahu wa ta'ala min ghairi mailin, ba tare da karkata ba, ila ayi shay'in, zuwa wani abu, yuridunahu, da suke son su, li anfusihim, ga kansu ba. Fasadafat qiblatuhum annaha qiblatu Ibrahim, sai ta dace ya zamanto alqiblar su shine qiblan Annabi Ibrahim alaihi salam. Wa hum ala dini Ibrahim, kuma suna cikin addinin watan Ibrahim ne. Wa maulidu, kuma ya dace da mahaifan manzo Allah. Ka duba Allah, sun sakance abin da Allah ya yi, sai aka dace tunda su ma can wajen da aka haifi Annabi Isa ne, su ma sai aka ba su wajen da aka haifi manzo Allah. Hadha alladhi hawala al-fariqani, wannan abin shine watan Yahuda da Nasara suka yi ta ƙoƙarin su samu, amma hasala lil muslimina, sai ya watan tabbata ga musulmai min ghairi qasdin, ba tare da sun yi nufi ba. Wa maqsaduhum, manufinsu, nufinsu shine da'iman imtisalu amrillahi faqat, watan suna bin abin da Allah, suna aikata abin da Allah ya ce. Saboda haka sai Allah ya ba su wanda suka fi kowa dacewa. Na'am. Fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Wannan sababin saukanta. To, insha Allah za mu tsaya a nan, lokaci yayi. Mun zo in Allah ya yarda za mu yi magana akan sababin saukan fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Allah ya sa mu dace, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abin da kuma muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Allah ya sa mu dace a cikin dukkan lamuranmu. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu da malamanmu da shehinanmu da khalifofinmu. Marasa lafiya cikinmu Allah ya ba su lafiya, Allah ya ba mu ilimi mai amfani. Ɗan kasuwanmu da ‘yan uwa da suke cikin ayyuka dukkansu Allah ya mana albarka a cikin komanmu. Kunci da ake ciki Allah ya yaye mana. Allah ya sa inda muka ga farkon wannan azumi Allah ya nuna mana ƙarshensa. Na'am. Akarwakallah. Salatul Fatih. Allahumma salli ala sayyidina والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله. آمين آمين. فاتحة.